بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba, 17 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan tara, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 594 a shafi na 259 a sabon babi da ke tsakiyar shafi. Sheikh Khalil yake cewa: babun fi bayanin luqta wa dalla wal abiq wal laqit. Babu da zai bayanin hukunce-hukuncen tsintuwa, ita ce luqta, wa dalla da ɓatacciyar dabba, wal abiqi da gudajjen bawa, bawa ya gudu daga gurin mai gidansa, wal laqit da tsintaccen mutum, ma'ana tsinci ƙaramin yaro ko jariri haka. To sai fara da alluƙuɗa, tsintuwa, ya faɗi ma'ananta. Ya ce alluƙuɗa malin ma'asumun arada liddiya, shine tsintuwa ita ce dukiyar take kiyayayya, abun a kiyaye, amma ta bujiro ga ɓacewa, tana neman ta tozarta, ma'ana dukiyar da take neman ta tozarta, to ita ce tsintuwa. In an ganta sai a ɗauke ta kada ta tozarta. Wa in kalban, ko da ko kare ne wanda shari'a ta yadda mutum ya riƙa, kamar karen farauta ko na gadi. Wa farasan, ko da ko doki ne ana iya tsintuwarsa, wa himaran da jaki. Wa rudda bi ma'rifatin mashdudin fihi. Wa rudda, ana maida tsintuwa ga mai ita ta hanyar cigiya, shine bi ma'arifa, bi ma'rifatin da ta hanyar cigiya, cigiyan abin da ke mashdudin fi, aka ɗaure abin da ke ciki, in dukiya ne ko jakar da aka ɗaure a ciki. Wabihi kuma da shi za a yi cigiya mai shi idan ya zo, to wannan abin da aka ɗaure da shi zai yi bayani. Wa adadihi, da adadin abin da ke ciki, bila yaminin, inda ya yi bayanin ba sai an ce rantse ba, yana ko yana musu bayanin waɗansu abubuwa guda ɗaya, biyu zuwa uku da ke da alaƙa da tsintuwar, aka fahimci nashi ne, sai a bashi. Wa qudiya lahu ala dil adadi wal wazni. Idan mutum biyu suka zo, kowanne ce shi ma yadda abun tsintuwarsa, kowanne aka ce bayani, wannan sai bayanin abin da aka sanyo dukiyar ke ciki da kuma abin da aka ɗaure da shi, shi kuma wancan ya faɗi adadi da nauyi. To qudiya lahu, za a yi hukunci ga wanda ya faɗi abin da aka sanyo a ciki ne da aka kuma ɗaure, ba wanda ya faɗi adadi ba da wazani, saboda asalin hadisin cewa wanda mutum ya ci giyanta shekara, ya faɗi wanda mai ita ya faɗi ifasa wa wika'uha. Ifas shine irin jakar da aka sanya abun ko maɗaukinta, wika'uha kuma igiyar da aka ɗaura bakin, irin yadda da ake sa kuɗi a jakka da a naɗe. To ba wanda ya faɗi adadin kaza ba ne. Wa in wasafa thanin wasfa awwalin walam yabin biha halafa. Idan abinda na farko da ya zo ya siffanta abin da shi Shi ma wancan na biyu ya zo ya siffanta da irin yadda wancan ya siffanta tsintuwar tashi. Sun zo daban-daban, kowanne sai siffanta iri ɗaya. Wale mai bin biha, bai faɗi ko adadin ko wani abu da ke ciki ba, amma dai su siffanta abu. To shi ne ci halafa duk sai su rantse a nan. Wa kusimat, su raba abin da ke ciki. Ka bayyana ta ni lam yu'arrikha, kamar yadda kowanne ya zo da shaidu, kamar yadda hukunci ke in kowa ya zo da shaidu aka samu ƙarfin shaidu duk ɗaya. Walam yu'arrikha, ba wanda ya kawo tarihin da ke nuna na wane ne ya gabata, to aka rantse a raba mutane kaya ne. Wa illa, an ba haka ba, falil aqdam, in an san tarihi wanda ya faɗi tarihin da ya riga na wancan shi ke da abu. Shi ya ce ranar 3 ga watan 7 ne ya rasa abunsa. Shi kuma ne ya ce shi tun 5 ga watan 6, kuma abin yana tun kafin 5 ga watan 6 abin ke hannu. To wanda ke da tarihin da ya fi nisa, ma'ana da an samu wani dalilin da ya sa a rinjayar da ɗaya akan ɗaya, shi kenan. Wala zamana ala dafin bi wasfin, babu biya ga wanda ya miƙa abin da ya tsinta bi wasfin, da siffantawa. Ma'ana wanda ya tsintuwa, ya zo wani ya zo ya siffanta tsintuwar, ya ga lalle yadda ya faɗa tashi ne, sai ya bashi. To sai kuma wani kawai bayani ya ce ai shi ne tashi ne shi yar. To wanda ya miƙa ɗin da ya tsinta ya miƙa ma wanda ya faɗi masa ba zai biya ba, sai ya haƙuri wanda ya zo daga ba. Wa in qamat bayyinatun li ghairi, ko da ko daga ya zo da shaida da ke nuna ba na wancan ba ne, na waninsa ne, to tunda ya riga ya siffanta kuma siffanta da ya faɗi haka ne ya bashi, ba za a ce biya ba. Wastuniya bil wahida in jahila ghairaha, ana bi a hankali bil wahida, idan wanda ya zo yana cikin kayan sai so ya faɗi siffa ɗaya daga cikin siffofin da ake sa ran akalla biyu ya faɗa, ya faɗi irin maɗaurin jakan amma bai iya faɗin jakan ba, yanayin jakan ba, ko kuma ya faɗi yanayin jakan bai iya faɗin yanayin maɗaurin ba, to za a bi a hankali. To ya ce to ka jira. In jahila, in ya ce gaira, in ya ce wannan siffar kaɗai ya sani, zai iya faɗi sauran siffan da ke kan ya jahilce ta. To shikenan sai a ce to ya jira, in ba a samu wanda ya fi shi siffanta ta ba, sai a bashi. La gali da alal azhar, banda inda ya gana ya kuskure, ya ce kaza ne, sai ka ce to ba ita wani, sai ce a kuskure kaza ne. To a bisa zance mafi bayyana a wajen Ibn Rushd ba za a bashi ba. Walam yadurra jahaluhu bi qadari, idan mutum an ce kuɗin dubu nawa ne a ciki, ya ce shi bai san ko nawa ba ne, to wannan ba zai cutar da shi ba, zai hana a gane nashi ba ne, don bai faɗi adadin kuɗin da ke ciki ba. To wannan kenan. Sai hukuncin tsintuwa. Yace wa wajaba akhadhu li khawfi kha'inin, wajibi ne mutum ya ɗauki tsintuwa idan ya ji tsoron mai ha'inci. Kaga dukiya za ta zata na wani, dole ne kiyaye dukiya, ba ma taka ba, ta waninka dole ne. Za ga dukiya wani za ta tozarta mata wulaƙanta, ka bari. To mutum ya ga tsintuwa an ya batta, ina tsoron lalle za ta iya faɗa hannun mugu, shine li khawfi kha'in, to dole ya ɗauka. La in alima khiyanatuhu huwa, banda inda ya san shi ma in ya ɗauka shi kuma zai yi sama da faɗi da ita, zai ha'inci, ba zai ci giya ba. To nan fatawa daga cikin fatawoyin malaman Malikiya, kamar yadda shi Khalil ɗin ya kawo, shine shikenan bai wajaba ya ɗauka ba, tunda shi ma canyewa zai yi. Amma dai irin fahimtar wasu malaman, wajibi ne ɗauka kada a bar dukiya ta tozarta, kuma wajibi ne kada ya ha'inci ya ci giya. Da haka al'amari biyu a kansa kenan.
Wajibi ya ɗauka kuma wajibi ya ci giyar. Abin da yake jin tsoron a zuciyarsa zai yi shi ma sama da faɗi zai yi irin tsuntuwar yara Allah ya bashi, to wajibi din ya ɗauka kuma dole ya cika. Fa ya haramu a nan, Khalil ya kawo haramcin ya ɗauka, amma malamai suka ce wa haramcin dai ya cinye ne, amma dole ya ɗauka kuma dole ya bayani ya ci giya. Wa illa in baya jin tsoron za ta tozarta in ya bata bai ɗauka ba, yana ganin in ya bata ba matsala ba ne har mai shi zai zo ya ɗauka. Kuriya alal ahsan, an karanta ya ɗauka bisa zance mafi kyawu a wajen waɗanda malaman da ba waɗannan guda hudun da yake yawan faɗi ba, sun Lakhami da Lakhami da Ibn Yunus da Ibn Rushd da Maziri. To sun ce maganar Imamu na Malik ne. Wa ta'rifu sana, to kuma idan mutum ya tsinci abu zai ci giyansa tsawon shekara. Walau ka dalwi, ko da kamar guga ne ko igiyar guga. La tafiyan, badda abin da yake tafi ɗan ƙanƙanin abu wanda yake mai shi ba zai dawo neman sa ba, shine tafi. To wannan kuma ya danganta da guri da lokaci da inda abu yake. Asali shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ƙwayan dabino, cewa ni ina jin tsoron na sadaka ba ne da ya ɗauka ya ci kenan. In kamar ƙwarar dabino haka sai mutum ya ɗauka. Ka mutum yana babban titi ba gari kusa, ya ga 500 tana farfarfar, ya tsaya ya ɗauka. To kaga wannan wani matafiyi ne da wuya ya dawo da 500. So ya danganta. Amma in a lungun anguwa ne, ka kila yaro aka aika zuwa kanti ko shago, kaga zai za a wasu za ta iya kora shi misawu ga nemo. To don haka irin wannan mutum ba zai cinye ba. To tafiya ɗin ɗan ƙanƙanin abu ya danganta da guri da yanayi. Bi mazanni ɗalabiha, idan mutum zai ci giyan shekara shine inda ake tsammanin za a zo nema, sai mutum ya je ya ci giya. Misali bi kababi masjidi, kamar ƙofar masallaci ya ci giya. Fi kulli yawmin, a fi kulli yawmaini aw thalathati, duk bayan kwana biyu ko bayan kwana uku, ya ce to fa ya tsinci kaza, ya yi tsintuwa, in mai shi ya zo ya zo ya bayani. Bi nafsi, zai ci giyan nan da kansa, aw bi man yasiqu bihi, ko kuma ya sa wanda ya yarda da shi ya aminta da shi, ce da Allah lokaci bayan lokaci da Allah ya riƙa cigiya ko tsintuwa a hannunsa. Aw bi ujratin minha, ko kuma da lada, ya ba wani, ya biya wani ya riƙa cigiya, ko gidan rediyo ya biya, da Allah ya sa suna yin alakore ne. To mina daga kuɗin daga tsintuwar za a biya, ma'ana zai iya tara wani mai shi bayyana ci ga za ka biya kuɗin cigiya da aka kai ga kuɗin. In lam yu'arrif misluhu, wanda zai iya biyan kuɗi a cigiya shine idan matsayinsa kamar shi ya wuce a ce yana cigiya, a ji wane matsayinsa ya wuce a zamantakewa, a ji kuma yana ɗaga baki yana cewa jama'a ana cigiya, sai ya biya san ƙira, shi ya zagaya a biya shi. Wabil baladaini in wujidat bainahuma, za a yi cigiya a gari biyu idan an samu tsintuwa a tsakiyar garin, tsakanin garuruwa guda biyu, hanyar ƙauye ne tsakiyar gari, tsakiyar hanyar gari biyu, to a cigiya a wannan garin, a cigiya a wancan. Wala yadhkuru jinsa ala al-mukhtar, a bisa zancen da Ibn al-Imam al-Lakhmi ya zaba na maganganun malamai, ba zai faɗi jinsin tsintuwar ba, ba zai ce ya tsinci kuɗi ba, kuɗi shine jinsi ne na tsintuwa, sai da ce akwai tsintuwa da aka yi na wani abu gashi. Wa dufi'at li habarin in wujidat bi qaryati dimma, ana miƙa tsintuwan li habarin ga malamin coci idan an samu tsintuwan a garin kafiran amana, gari ne da ba na musulmai ba, mutum ya tsintuwa sai kama malamin su da addini, can ake zaton amana.
Walahu habsuha ba'dahu. To idan bayan shekara ta yi, mutum na ɗan cikiya lokaci bayan lokaci ba wanda ya zo, to shari'a ta ba shi dama ya samu ya hafsa, ya tsare tsintuwan a hannunsa, ya batta a gurin shi. Aw tasadduqu, ko ya sadaka da ita, aw tamalluku, ko ya mallaki abin shi kanshi ya amfani da shi. Imamu na Maliki ce walau bi Makka, ko da ku a Makka ne, ba a tsintuwa a Makka sai in za ka yi cigiya. To idan mutum ya tsinta da ya cigiyan, ya yi cigiyan, ya yi cigiyan har shekara, to mai shi bai zo ba, gari irin na baki haka, to shi ma zai iya mallaka abin ko ya sadaka da ita. Amma fa daminan fihi ma, a wannan na biyun ƙarshen wa zai biya, kiran da mai shi ya bayyana zai biya, inda ya sadaka da ita ko ya mallaka ya amfani da ita shi kansa, to ko ba jima ko ba daɗe kuma daren da mai ita ya bayyana lalle na shi ne, to zai biya. In kuma sadaka ya ce to na yi sadaka da abin kan ya yi shi kenan, to Allah ya ba mu ladan. Ya ce a shi kan ba wani sadaka kai ma kanka, to zai biya shi. Shi shekarar ta yi aka ba mutum dama ya amfani da ita, an ba shi dama ne ba wai ya mallaka ba har abada. Kan yata akhadha qablaha wa raddaha ba'da akhadha lil hifz, kamar inda mutum tun aniyan ɗaukanta ya niyan dama ya amfani da abu da abun ya mallake qabla tun kafin shekarar ta cika, aniyarsa dama ya ɗauka ba sai ta shekara ba zai amfani da ita, to shi ma zai biya. Wa raddaha ba'da akhadha lil hifz, haka nan ko ya maida tsintuwan, ya yi tsintuwan ya maida ita gurin da ya yi bayan kuma ya ɗauke ta zai kiyaye ta, to in ta ɓace sai ya biya. Illa bi qurbin, sai dai da kusa kusa ne, ina ɗauka bata daɗe a gurin sa ba awoyi kaza, ya ce ka bari mai da tsintuwan nan inda take, tunda guri ne ba ni tunanin wani zai ɗauka, ba ta faɗa hannun mugu ba. To a irin wannan fatawila ne, akwai tawili biyu na malaman Malikiya ga Mudawwana cewa zai biya ko ba zai biya ba in ta salwanta. Wanda suka ce zai biya. Wannan dai yana nuna yadda musulunci ke kiyaye dukiya, yadda ake ba dukiya tsaro. Wannan sai addinin musulunci ake da irin wannan karatun da wannan ilimin, cewa dukiya ana ba ta kariya, ana ba ta kariya ne saboda larura ce a rayuwa. Dan adam baya iya rayuwa sai da dukiya. Sannan kuma aka ce dukiya ta wani ne ba taka ba, to mutum ya taka tsantsan da ita. To Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi wa zuriqi kazalika. In akwai tambaya sai a nemi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Idan an yi ta shekara ɗaya ta dawo wajen maganar zakka, za a zai mata zakka.
Shi wanda mai ita in take gurin shi sai ta yi sai ya zakata.
Sannan na biyu kuma, a yayin da ake jiran gano ne ya zama ta faɗo hannun masu juya kuɗi ne. Za a iya asa an san lissafi.
Eh, to inda ya juya, asara da riba na kansa.
Shi wanda ke
Ya juya ta ba, asara da riba na kansa. Kuma sannan me yake da suna, sai ya yi takatsantsan, ya sa ya kafa shaidu, ko na hukuma ko na mutanen kirki sun san me an buɗe, ya rubuta, ya san kuɗi ne, saboda yanayin ɗan yau, kada wani ya zo kuma ya ce ai kuɗin kai kana ganin 100,000 ne, ce ai miliyan 1 ne. Kaga shi kenan. Amma abin da ya fi kawai mutum ya naɗe ya aje ta inda ba za ta wulaƙanta ba ko ta tozarta ba. In ko mai lalacewa ne sai mutum ya amfani da ita. Kayan da zai lalace ba zai shekara ba, sai mutum ya amfani da shi, ya biya mai shi daga baya.
Maganar shekara kuma.
Na?
Maganar shekara an ta kai.
Eh.
Cinye mutum zai cinye ko kuma zai sadaka da ita?
Ai shi ne aka faɗi, kana da zaɓin abu guda uku. Ko dai ka je ka ci gaba da aje ta, ko kuma ka yi sadakan da ita, ko kuma ka mallake ta, ka yi amfani da ita a ƙashin kanka hulɗa da. Amma da sadaka da mallaka duk za ka biya duk da mai shi ya bayyana. In bai bayyana ba aka tafi kiyama kuma za a masa daga ladan.
Assalamu.
Amma wannan fa ban karanta ba. Na'am.
Kaga na ga tsuntuwa na ₦1000 a hanya.
Eh.
Na sa rai kai. Maybe mai shi zai dawo ya zan ya bari zai doka. Na yi laifi ko na yi daidai?
Ban gane ba.
Na taho masallaci.
Eh.
Sai na ga 1000.
Eh.
Bakin titi.
Eh.
Wannan biyu mai shi zai dawo ya bari doka to zan tafi bar shi a nan.
Eh.
Na tafi na bar sa mai shi.
Baka ɗauka ba?
Eh, da zaton mai shi zai zo ya ɗauki kayan tunanin na sa rai na mai shi.
Eh, to dama in kana tsammanin me shi zai iya biyuwa shi kenan, amma dai ka san za ta tozarta ko wani maha'inci zai ɗauke, to bai halasta ka bari ba.
Kawai na sa ran ba zai ɗauka.
Eh, shi ne in dai kana baka tsammanin za ta tozarta, sannan me yake da suna, ko kuma wani wanda mara gaskiya ba zai zo ya ɗauka ba, shi ne in ka bata baka yi laifi ba, amma akwai ɗaya daga cikin wannan tsammanin wajibi ka ɗauke ta. Sai ka zo ka ce ka yi cigiyan kuɗi, ba ka ce 1000 ba, ka ce 1000 ka faɗi jinsin jinsi da zama kuɗi nawa muka faɗi? Kuɗi muka ce ko menene? Saboda shi magana akan jinsi a wajen 'yan malamai, musamman 'yan mantik, yana buƙatar a ɗan yi bayani. To wani lokaci suna faɗin jinsi suna nufin nau'i su fuka haƙu. To aka iya cewa dai akwai kayan tsintuwa na kuɗi, amma ba ka faɗi irin kayan ka ce ₦1000 ba, mutum ya zo ya faɗi ƙwara ɗaya ce ko 'yan 500 500 ko waye. Kawai dai kayan tsintuwa na kuɗi babu laifi in mai shi ya zo sai ya bayani a kan hanya daga tsakanin gidana zuwa nan, sai ka shekara lokaci bayan lokaci kana
Ya shi abin wahala.
Eh?
Wahalar Shekara kullum kana tafiya.
Ba wahala a ciki.
Ba kuma ajiye masallaci ba.
Eh?
Ajiye masallaci.
In aka aje duk da aka mai shi ya kuro aka gane shi ne sai ka biya shi.
Sadaka.
Dukiya kenan.
Aka makalla kayan da yake rasa darajarsa ana amfani da shi, akwai wasu kaya da baya da zai rasa darajarsa ba ana amfani da shi. Misali kamar na cewar yanzu kamar zaka tafi gida wajen masallaci nan wanda yake sallah a hanya irin na matafiya.
Eh.
Mutum ya je na kalmomi irin na addinin musulunci a zobe ya rubuta shi.
Eh, a zo.
Kuma yana amfani da shi wasu mutane haka. Kuma ya san ba zai shiga, baya so ya kila haka dai.
Ya shiga bayi da shi sai cire ajiye.
shiga bayi yawa ya cire ya je kamar kan abin nan haka.
Eh.
Ko yana fito daga ban ɗaki kuma an doke.
An ɗauke.
Eh, an doke.
Eh.
Kuma ya gawa mutum da yake sai da kayan da cewa ya je zobe a nan.
Ya ba da cigiya.
Eh, amma ya ce bai ce an doke ba, ya ce kawai dai bai gan shi ba. Da Allah in akwai wanda ya gan shi ya bashi, ko yana buƙatar kuɗi ne zai bashi.
Eh. Allah sarki.
So aka ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari dai bai samu. Yana dawowa kamar da na yi bayani, yana dawowa ya sake tsaya wajen.
Eh. Eh.
Ce da Allah wannan zobe na ni ne dai tafi ni ne na tsaya na ranar nan gashi gashi gashi. Shine wani mai shagon ne na kusa da masallacin ce, ah, gashi fa wani ya kawo shi fa.
Eh.
Gashi kuma wannan shi ko da yake dai da ya kawo shi ce shi ma ya san na wani ne, amma shi ma yana so ya yi amfani da shi saboda yana son zobe, amma ya kawo shi saboda tsoron Allah.
Eh.
So wannan zai biya ne saboda ya riga ya yi amfani da shi kafin ya kawo shi kuma.
Shi wanda ya amfani da shi?
Eh.
A'a, to ba zai biya ba tun da abin da ya kamata din ne ba kada ya amfani da shi din.
An sami
Ba zai kaka ba ya zo ya sa ba.
Eh.
Ya je amfani da shi, abin da ya dai ya yi makaruhi. Amma dai abin da ya kamata lokacin da ya gani din ko tsinta ya ganta ya gani kaman ko mantawa aka yi tunda ya shiga bayi bai sani sai ya ɗauka.
Eh.
Ya kamata din ya ci giyar ne ko ya ba wanda zai ci giyar ko ya aje inda za a iya zuwa a tambaya a gani ba ya sa ya amfani da shi ba.
Aka maka Allah, kila baya so ya dawo da shi amma sai ya ji kuɗin nan da ya sa cewa mai shi in aka ka dawo da shi zai ba kuɗi, zai ba da kuɗi.
Eh, to shi kenan, Ko ma ba an sa kuɗi ba sai ya ji tsoron Allah ya fara amfani da shi sai ya ji tsoron Allah ya dawo da shi.
Na.
To shi kenan ya yi abin da ake so dama shine zamina ɗin ya biya ya dawo da shi.
Na.
In wanda an halakar da shi ne ya biya kimarsa. In wanda kuma yana nan ne amfani da shi bai sa ya ragu ko ya tawaye kamar shi zoben, to sai ya dawo da shi ya shiga cikin biya. Abin da ya sai istighfari na baya.
To malam, kamar lokacin muna yara, in ka tsinci kuɗi a ƙasa, kamar kwabbuna ko silallika, Sai a ce ma a gida kar ka yarda ka ɗauka.
Eh.
Idan ka ɗauka ƙarshen ta wani cutar zai kama ka.
Eh, a ba mutum tsoro.
Kuma ana yin haka idan mutum yana ciwon ido sai ya goga sisi ko silai ko kwabo, To duk wanda ya ɗauka shi kuma zai ɗauki wannan ciwon idon.
sai ya jefa.
Tana faruwa a lokacin.
To gaske ɗin hakan na faruwa?
Tana faruwa a lokacin ba? A muna ɗan. To wanda ake tsorata mana tsintuwa. Sai a hana ka a gida.
Ito gaskiya Ita musamman da yaro tun da ai kaga ijtihadi ne na iyaye wajen tarbiyya.
Tsintuwa.
Kaga ana kada wata rana ya ɗauko wani ya zo ce tsintuwa yi. Kaga har a hana shi tsintuwa gaba ki ɗaya. Kuma na ciwon ido an goga an yi a holo ake na ganin lokacin.
A lokacin a holo ne.
Kawai sai mutum ya ciwon ido ya kama shi a ce kwabar da ya tsinta ne kila. Eh, to wannan harkar yarinta ne. Amma dai ba na ganin laifi a irin tarbiyyar iyayen a fahimtar su. In mutum ya ga irin wani kada yaro ya zamanto yana tsintuwa. Ba ma tsintuwan bai ce tsintuwa ne. Ni ina tuna namu irin tsintuwan na
Na kasuwa ka
yawon sallah. Akwai yayan mu ya ɗan fi mu wayo. Daga baya baka fahimta.
Fahimci.
Yan kwandaloli da muka ɗan samu ne sai ya faki da mu sai ya jefa gaba guda ɗaya ce. Sai muna tafiya ce la Allah ya bashi.
Sai ɗauka.
Sai ya ɗauka kaga wanda ba su cikin lissafi.
Sun ɓata.
Nashi ne wanda kaga an da ana ha'inci da cuta. Dama cuta ɗabi'a ɗan adam ne sai dai tsoron Allah ya hana shi. Can ma kuma sai mutum shi ne sa sai tsintuwar na uku. Ashe daga cikin lalitar ajiyar mu ne yake
Ake tattarawa.
Shi ko wani abokin mu kullum zafin wahalar karatu gari ya zafi a Sudan shi kullum ba da yake tsintuwa. Sai a'a ne to kai ga fatan ka yar.
Yawwa.
Sannan sai yadda riyal a jinai biyar ɗinsa.
Inna lillahi.
Ya baƙin ciki ne dariya. Sai kaga da kake kiyo ni malamin sa ne amma ya ce kaga da kake kiyo ni ko ka daina wani dariya. Ce to kai da kake so kai tsintuwa. Kai wa zuci taka. Na Malam Umar.
Game da ba da lada a cigiya. Dan abin ya zama kimarsa bai kai kuɗin ladan cigiyan ba. Ya za a yi kuɗin shi ne zai ba da ciko ne?
Eh to ai dama an kacan ce za a ba da lada za a riƙa biyan kuɗi da cigiya ai abin ya kai abu. An gane ko tsintuwar ta kai tsintuwa amma tsintuwar da bata kai tsintuwa ba dama ka ci za ka biya wani lada a riƙa cigiya ko a ɗiba daga ciki ana cigiya sai dukiyar ta kai dukiya gaskiya.
Idan aka malam a yayin da aka gane mai dukiya saboda jin daɗi sai ya waro wani abu.
Ya ba da tukwici ba. A yaba ta tukwici. Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu. Wanda ya muku abu mai kyau ku saka masa. Ko ya ce jazakumullahu khairan ko ya ɗan ɗauko wani abu ya bayar wani abu ne mai kyau ya ƙarfafa mutane kenan da sauransu. Ko a da da ake da amana ban tuna yanzu. Yanzu wasu mutum ya ɗan wani abu gaskiya haka wanda normal abu ne sai ga ana turu ta kuɗi an tara mai wai an samu mutumin kirki. A wani al'umma ne fa ta samu matsala sosai. An ce yaro ya ga wani kaya kuɗi ko kaya dan sahu kowa da sauransu ya dawo da su. Shi kenan ya zama abin mamaki. Don haka har ma kyauta ake tara masa an ga mai gaskiya guda ɗaya. Ai lalacewa da ta shigo.
Game da goga kuɗi a ido.
Eh, a jefar.
An ciwon da za a goga, saboda an kwashi da ƙwayoyin cuta an bar shi a jikin wanda ya taɓa kuma zai ji kuma zai zai wanda zai shafa ɗin zai
Eh. Eh, akwai yiwuwan haka ɗin. To shi mai wanda zai goga mai hikimar ya goga kuɗin ya jefar.
Ƙarin ƙarfin da ke da suke yi da jajayen ƙarafuna ƙarfin yana da tasiri a kan
Akan ciwon idon? Ina buƙatar bincike.
Ana haka ake da. Maganin abu.
Ana warke.
In an goge din kila akwai sinadarin warkewa a ciki.
Ƙwarai kuwa.
To amma kuma wanda ya ɗauka akwai cuta a ciki zai iya dangwala ya kai.
Haka ake yada shi.
To ka san mu akwai gargajiya gargajiyanci a ciki, sai an natsu ne. Ba za ka kore ba, ba za ka ce kuma daidai ba ne.
Amma kuma yanzu da magani yawa yawa ita ai an daina ne.
Eh, an daina da magani ya yawaita, kuma dai waɗansu abubuwan da suna buƙatar bincike kafin a yi hukunci. In mutane suka ɗauki irin salon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da shi tambaya yake yi, ya ce yi bayanin ko mai mutum ya yi ko suke yi, zai ce ku mana bayanin yadda abubuwan nan. Daga nan ne zai gane yadda abun yake, ko gaskiyan al'amarin ko rashin dacewarsu. Ba dai kawai da kintace ba, kawai da sawar kawai gargajiya ne, son zuciyar mutane ne, ko kuma kawai wani abun bai da asali, bai da dalili, a bashi. To ba a haka gaskiya. Akwai abubuwa na ilimi ana gadar da su a aikace, mutane ba su san hikiman da ya sa ba sai ɗaiɗaikunsu. Sai in an yi tambaya sai a faɗi hikima, ai abin da ya sa kaza ne yake faruwa, shi yasa aka yi kaza. Wa alaikum salam. Eh. Duk inda abu ba a hirzinsa yake ba, zai iya kuma tozarta aka bashi, za a iya ɗaukar shi tsintuwa. Har a cikin gida ɗin. Yanzu ka ga misali a tsakar gida, ka ga kuɗi, ai kuɗi ba gurin ajiye su ba ne tsakar gida. Ya to lallai duk wanda ya bashi ya bashi zai iya tozarta, wani zai iya shigowa cikin gidan ya ga arhas ya ɗauke. To sai mutum ya ɗauke ya adana. Har a cikin ɗakin ma matarka za ka iya ganin abin da yake in an bashi a gidan zai iya tozarta, sai ka ɗauke shi. Eh, amma ka ganin ba ka yi duka ciki ba, ka san me shi. Eh, ka san me shi a ɗakin, ya ce ko dai nata ko naka ko na ƴaƴan ɗakin. Amma a tsakar gida ne ya danganta da gidan yawa ne ko kuma gidan kowa na shigowa. Akwai abin da in an gani zai iya zama tsintuwa, cewa yadda kaza, ko kuma an yadda wani abu wanda ya mai shi zo ya bayani, ba laifi. Ba ta ko masallaci. Na.
Amma malam, to kamar misali a ce ka yadda kuɗi, to sai kai cigiya, to ba a baka ba, to kuma ya ka tsinci wani, to dole dole kana ƙaji.
Sosai ma. Wata in ba naka ba ne. Kai kaya da naka a unguwa uku, kaya da naira da kuɗinka a can kake. Baka taɓa zuwa biyu ke ba, sai ka shigo biyu ke kuma sai ka tsinto, ai ka san dai ba naka ba ne. Ba mu san ya aka yi ba.
Malam, cigiyar nan ta cikin gida.
Eh.
Ka san in iyaye suka ɗan manyanta.
Eh.
Ko kuma ɗabi'a ce na lura. Sai ga komai nasu da suka ajiye sai sun yi cigiya, sai wai ni ba wanda ya taɓa na.
Eh.
To yawanci wanda yake da tunani sai ya ɗauka sai ya ajiye. Da an tambaya ko mukullin mota ba.
Eh.
Akwai wanda ba in ya ajiye sai ya cigiye shi. Ko kayan shi ne ko kuɗin shi ne. Ba wanda ya taɓa na, sai ya ce a gashi nan na sai ta.
An tsintar masa ba. Dama kuma sai ai nashi ne. Tsintuwan yanzu ya zama na Bahaushe ba na shari'a ba. Eh. Allah ka zama duka san mu lafiya. Allah ka yaye mana damuwa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله.